Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 11 ga watan Yuli, shekara 2022. Duk abubuwa da suke na adalci, duk abubuwa da suke na adalci, inda aka ba mu karatu na daga Filibiya Sura 4 aya 8, Filibiya Sura 4 aya 8. Daga ƙarshe, 'yan uwa, duk abin da yake gaskiya ne, duk abin da yake na yarda, duk abin da yake na adalci, duk abin da yake tsarkaka, duk abin da yake da kyau, duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau a kai. Idan akwai wani yabo, ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Ishaya Sura 1 aya 17. Ishaya Sura 1 aya 17. Ku koyi yin abin da yake daidai, ku ga an aikata adalci, ku taimaki waɗanda ake zalunta, ku ba marayu haƙƙinsu, ku kare gwauraye, wato matan da mazansu suka mutu. Ishaya Sura 1 aya 17, Ishaya Sura 1 aya 17. Ku koyi yin abin da yake daidai, ku ga an aikata adalci, ku taimaki waɗanda ake zalunta, ku ba marayu haƙƙinsu, ku kare gwauraye, wato matan da mazansu suka mutu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Duk abubuwa da suke na adalci, duk abubuwa da suke na adalci. Kaunataccen Ubangiji, yawancin munanan abubuwa a cikin al'amura na yau sun samo asali ne daga tunani irin na rashin adalci. Idan mutane da yawa, har da dukan waɗanda suke da'awar su Kiristoci ne, za su soma tunani akan abubuwa na adalci, to lalle duniya za ta zama wuri mafi kyau. Wato idan kowa na rayuwar adalci, ashe wannan duniya za ta kasance wurin mai kyau. Kaunataccen Ubangiji, adalci yana nufin cikin tunani da cikin aiki ya zama ana yin duk waɗannan daidai da kuma da kyau. Yin la'akari da tasirin aikinku ga maƙwabcinku kafin ku aikata ta yana nufin ba za ku yaudare su ko ku yi ƙoƙarin tursasa su don yin abin da bai kamata ba. Wato kaunataccen Ubangiji, kafin mutum ya yi wani aiki ko ya ɗauki wani mataki, ya yi tunanin wannan abin da yake so ya yi, yaya zai shafi maƙwabci, yaya aikin zai kasance ko abin da ake so a yi nan. A tabbatar an yi haka cikin adalci. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana kyaman masu rashin adalci, musamman ga waɗanda ba su da gata kamar ku ba. Wato kaunataccen Ubangiji, Allah na fushi da duk wani wanda zai nuna rashin adalci. To kai, ta fi muni ma idan rashin adalcin nan ana nuna ma waɗanda suke kasa da ku ne, ya fi muni. Shi Ubangiji Allah yana kyaman idan kun ɗauki matakin ma'aikatan gidanku kamar ba mutane ba ne, ko kuma kun zalunce su domin rashin iliminsu. Wato kaunataccen Ubangiji, za a ga cewa ana nuna ma ma'aikatan gida rashin adalci, bambanci ya yi yawa. Kaga mutane gida sun ci abinci da aka dafa, amma 'yan gida na cin ɗumame. Kaga 'yan gida sun buga tuwon sakwara, amma ba su ko taɓa ta ba, suna cin wani abu daban. Duk wayannan halaye ne na rashin adalci. Ko kuma kaga mutum domin bai da ilimi ba, ba a girmama shi ba, ko da ma yana da shekaru. Bari Ubangiji Allah ya cire mu daga duk wani rashin adalci a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji yana so duka a kasance masu adalci a kowane lokaci. Alal misali, na tuna wani lokaci na bawa wani ma'aikacin gini aikin gini. Farashi da ya bani, ya bani akan kafa ne, wato feet. Wato zai auna kowane kafa zan biya kaza. Amma da wannan mutum ya je zai auna filin, Sai ya fara auna ta a cikin mita, bai auna a kafa ba, mun kuma san cewa mita ya fi faɗi. Wato idan na ƙyale shi ya yi wannan aikin haka, lalle ni ne zan cuce shi. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da na lura da kuskuren da yake yi, sai na riga na ƙudura a cikin zuciyata ba zan gyara shi ba. Sai Allah ya ja hankalina ya yi min magana cewa in gyara shi. Ni kuma har yanzu sai na amsa wa Ubangiji cewa idan wannan mutum ya kira kansa wato mai sana'an gini kuma bai san bambancin tsakanin mita da kuma kafa ba, to lalle a bar shi ya yi ƙarin aikin kuma ya biya ƙarin kuɗin, ba zan yi masa gyara ba. Bisa ga haka, Allah ya ci gaba da yana ta yi min nisa don in yi wa wannan mutum adalci, amma ni kuma na ƙi. To, akwai wani mutum da suka zo da tare da shi mai wannan aikin gini. Shi wannan mutumin da suka zo tare sai ya miƙa mini hannu don mu gaisa, hakan kuma sai muka sha hannu. Hannun wannan mutum yana nan kamar dutse. Ba wai kawai mun sha hannu ba, bayan da muka sha hannu sai ya kama hannuna sosai, ya matse ta. Kaunataccen Ubangiji, zafin ya yi yawa, har hannuna na ji kamar wuta. Daga ƙarshe sai ya sake hannuna, amma ya bar ni da ciwo da zafin hannu. Sai na yi kuka ga Allah ina cewa, ya Ubangiji, me yasa ka bar irin wannan abin ya same ni? Sai Ubangiji ya amsa min ya ce, me yasa baka yi wa wancan mutum mai aiki gyara ba sa'ad da ya yi kuskure kuma na ce maka kai masa gyara? Bisa ga haka sai na yi hanzari na gyara mishi wannan kuskuren tasa. Kaunataccen Ubangiji, ta hanyar mu'ajizai, ciwon hannuna nan take sai ya ɓace. Godiya ga Allah Uba. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu biyayya, masu nuna adalci a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Yahaya Sura 3 aya 16, Yahaya Sura 3 aya 16 ya nuna mana cewa Allah yana ƙaunar dukan duniya. Bai zaɓi kowa ba, bai ƙi kowa ba, amma duniya gabaki ɗaya ya kaunace ta har ya ba da ɗansa haifaffe, wato Yesu Kiristi, domin ya mutu a madadin duniya gabaki ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, yana son mawadaci kuma yana son talaka, yana son kowa ya samu adalci. Kaunataccen Ubangiji, a kasance masu adalci ga kowa, babu zaɓe. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, musamman ma waɗanda ba su da gata, da ba za su iya yin gwagwarmayar neman adalcin kansu ba. Irin wannan ne ma ya kamata mu nuna musu adalci, mu kuma ƙwato musu 'yancinsu ta hanyar adalci. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da ikon yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana mai da hankali musamman game da irin waɗannan mutane, wato mutanen da ba su da gata ba. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Karin Magana Sura 21 aya 13, Karin Magana Sura 21 aya 13, ya ce duk wanda ya toshe kunnuwansa ga kukan matalauta, to lalle shi ma zai yi kuka ba za a ji shi ba. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan sosai. Duk wanda ya toshe kunnuwansa ga kukan matalauta, marasa wadata, to lalle za su yi kuka kuma ba za a ji su ba. Mu tuna cewa wannan kalmar Ubangiji ne, wato duk wanda ya toshe kunnuwarsa ga waɗanda suka kasa, to lalle Ubangiji ma ba zai ji su ba. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan, mu zamanto masu kasa kunne ga kukan duk marasa wadata da kuma marasa girma ko ilimi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani.
A yi tunani kuma a aikata adalci ga duk waɗanda ake saɗu da su. An ja hankalinmu a kan babban bayani cewa a yi tunani kuma a aikata adalci, wato duk tunanin da za a yi ya zama tunani irin ta adalci ne. Haka kuma a aikata wannan adalci ga duk waɗanda aka saɗu da su, wato cikin rayuwa duk wanda muka saɗu da su mu tabbatar muna nuna musu adalci. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 108 har zuwa 109. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara. Zabura Sura 108 zuwa 109. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, sai mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Domin haske.